Ya ku uwa, abinda huɗuba ke tattaunawa a yau ya shafi abinda ake ce ma kishin ƙasa ko kuma son ƙasa da kuma haƙƙin da ke kan kowane ɗan ƙasa dangane da ƙasar da yake. Ya ku musulmi, Allah maɗaukin sarki ya cusa a zukatan ‘yan adam na kowane wuri, ya cusa masu son ƙasarsu da kuma inda suka taso, da karkata zuwa ga garuruwansu, da wuraren da suka girma, da inda suka koyi ilimi suka yi karatu, ko kuma suka samu suka yi nema suka samu dukiya, inda suke cin abinci suke rayuwa, Allah ya sanya son irin wannan wuraren a cikin zuciyar ‘yan adam. Ya ku musulmi, yana daga cikin abin da ke nuna muhimmancin ƙasar mutum dangane da abin da ya shafi shiriya zuwa ga bautan Allah, za ku ga cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya aika annabawa da manzanni zuwa ga mutanensu, irinsu, jinsinsu, yarensu, zuwa ƙasashen, saboda su suka san irin ɗabi'unsu, suka san irin al'adunsu, suka san kuma ta yadda za su biyo masu isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala zuwa gare su. A cikin Araf, aya ta 65, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zuwa ga Adawa, mun aika ɗan uwansu Hudu, ya ce, ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abun bauta sai shi, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? A wata ayan Allah maɗaukin sarki ya ce zuwa ga Samudawa, ya aika masu ɗan uwansu Salih, ya ce, ya ku mutane, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abun bauta face shi. A Araf aya ta 73. Sa'an nan Allah ya faɗa dangane da Madiyan, Allah ya ce ya aika masa da ɗan uwansu, ba ana ɗan cikinsu, wanda ake kira Shu'aib, Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa daɗin tsira, ya ce, ya ku mutane, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abun bauta sai shi. Suratu Hud aya ta 84. Ya ku musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa ya so Makka tsananin soyayya. Lokacin da aka fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka domin yin hijira, ya je wani wuri da ake ce ma Juhfa, sai begen Makka ya tsananta a zuciyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Abbas ya bayyana wannan bayani, yake cewa lokacin da aka fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka, ya juya baya ya kalli Makka ya ce, me yayi daɗin ki dangane da garuruwa, kuma me yayi abin da ya fi soyuwa ga Allah madaukin sarki kamar ki? Ba dan mutane na sun fitar da ni da ƙarfi ba, to ba zan zauna ko ina ba a duniya in ba garin Makka ba. Daga Abdullahi bin Adi ya ce, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani wuri yana tsaye da ake ce ma Hazwarata, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana cewa, wallahi ke Makka ke ce mafi alkhairin ƙasa a duniya ga baki ɗaya, kuma ke ce ƙasar da Allah madaukin sarki ya fi so, ba domin an fitar da ni ba da gare ki ba zan fita ba. Haka nan daga wannan koke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, Allah take share mai hawaye, ya aiko mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam da wahayi, ya ce ma Allah ya saukar da wannan aya cewa lallai Allah madaukin sarki wanda ya farlanta maka Alƙur'ani da karatunsa, laraduka, tabbas zai maido da kai a mahaifarka. Abinda ake cewa ma'ad shine wurin da mutum yake kaiwa yana komowa, duk inda ka tafi zaka dawo Najeriya, ka je ina ka dawo Najeriya, ka koma ka dawo Najeriya, ya zama ma'ad ɗinka. To sannan ya ku musulmi, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam bayan komawa sa Madina, ya so Madina so na gaske, har ya zama cewa saboda soyayya da yake mai Madina, idan ya yi tafiya ya dawo ya hangi gine-ginen Madina, to yakan zaburi abin hawansa saboda farin cikin cewa ga yanan ya dawo gida, ga yanan ya dawo mazauninsa. Ibn Hajar, Allah maɗaukin sarki ya daɗe shi, ce wannan hadisin yana nuna shar'antuwar son ƙasa, mutum ya so ƙasansa kuma ya rinka tunaninta. Sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin addu'a ma Madina, yana cewa, ya Allah kai mana albarka a Madinar mu, Allah kai mana albarka a sa'in mu na abinci, Allah kai mana albarka cikin mudun mu, Allah Tabaraka wa ta'ala kai albarka ga Madinar mu kuma ka sanya ninki biyu na albarka abin nan na Madina. Sa'an nan ya ku musulmi, muna sane da cewa ga baki ɗaya mu cewa ƙasar mu tana fuskantar wata irin barazana wanda ta shafi tsaronmu da zaman lafiyarmu da sauran abubuwan da suka shafi harka addininmu da rayuwarmu. To a irin wannan lokaci ya zama wajibi akan kowane musulmi, kai ba musulmi shi kadai ba, duk wani ɗan ƙasa na gari, ba nasare ne, ma'ana Kirista ne ko waninsa, ya tsaya ya goyi bayan ƙasa, goyon baya na gaske. A irin wannan matsayi muna godiya ga wasu daga cikin waɗanda yake shugabannin addinai, waɗanda yake ba musulmai ba, waɗanda suka gane manufar wannan barazana kuma suka tsaya suka faɗi gaskiya kuma suka goyi bayan ƙasarsu. Ko mu sani cewa ya ko musulmi, lalle ƙasa tana da haƙƙi a kanmu. Daga cikin haƙoƙinta, mu yi umarni da kyakkyawan aiki, mu yi hani da mummuna, sa'an nan mu karantar da wanda bai sani ba. Yana daga cikin abin da ya wajaba a kanmu cewa mu so ƙasar mu, kula kuma da abin da ya shafi sha'aninta, mu kare ta iyakar yadda muke iyawa daga hatsarurruka, sa'an nan domin ta kasance wani wuri wanda yake amintacce, wannan kuma ya zama daidai gwargwadon karantarwa ta shari'a. Sa'an nan daga cikin haƙƙin ƙasa ya wajaba akan musulmi ya yi aiki, ya jajirce wajen kyautata da gyara da magance duk wasu abubuwa na ɓarna da zalunci da fasadi, cin hanci da rashawa, shi ma a gwargwadon karantarwar shari'ar musulunci. Akan haka ya zama wajibi akan mu mu tsoratar da kanmu, mu kanmu gargaɗi da mu da shugabanninmu cewa mu riƙe amanonin da ke kan gurinmu, saboda yana daga cikin haƙƙin da ƙasa take da shi a kanmu kafin ma kai maganan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko ka ce manzon sallallahu alaihi wasallam, wannan kam dama an san matsayin Allah. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle ku saurara, dukkan kuma kiyaye ne, kuma za a tambaye ku dangane da abin da aka ba ku kiwo. Shi shugaba makiyayi ne, Allah zai tambaye shi dangane da abin da ya bashi kiwo. Mutum mai gida makiyayi ne, jagora ne a gidansa, kuma Allah zai tambaye shi dangane da su. Yana daga cikin haƙoƙin nan mutum ya lizimci abin da zai kawo zaman lafiya. Ya zama wajibi mutum ya lizimci zaman lafiya a ƙasansa da kare ta daga dukkan hatsarurruka na ciki da na waje. Saboda haka dole ne ya zama cewa kowane musulmi ya baya halasta ga wani musulmi ya taimaka ma wani mutum, ko a cikin ƙasa yake ko a waje, wajen ƙarfafa shi akan abin da zai ruguza ƙasa ko ya kawo mata matsala ko wani cikas da cikin cikas. Yana daga cikin haƙoƙin ƙasa ya zama cewa muna yi mata addu'a na samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da kariya daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace, Allah ya kare mu, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah maɗaukin sarki ya mana maganin maƙiya na ciki da na wajen ƙasa, Allah ya kare mana jinanenmu, ya kare mana addininmu da dukiyoyinmu da ƙasarmu, masoyiyarmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki, ya mana maganin dukkan ƙalubale na tsaro da na siyasa da na dukkan harkar rayuwa. Allah maɗaukin sarki ya mana jagora, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora shugabanninmu akan abin da yake daidai da aiki da daidai da kuma wato kira zuwa ga daidai.